To anan akwai abubuwa biyu da muke so mu yi la'akari da su. Abu na farko, in ka dubi wannan ayar bata ce ma annabi kar matansa su wuce huɗu ba, kada matan da annabi zai aura kada su wuce huɗu. A'a, babu wannan sharadi a nan. Kuma wannan aya tana magana ne akan ka'idan auren shi kansa annabi Muhammad. Saboda haka in akwai wani sharadi to anan ne Allah zai faɗa. Gashi kuma Allah bai ce kada ya wuce mata huɗu ba. Don haka al-Imamu Shafi'i ya ce la ya juzu li ahadin gair rasulillah an ya jima'a baina aksar min arba'in niswa. In ban da manzon Allah babu wani ɗan adam da yake da ikon ya haɗa mata huɗu a lokaci ɗaya, babu shi. Kaga shi annabi Allah ya gaya mar jinsi huɗu na mata, amma bai ce ga iya inda zai tsaya ba. Saboda ka ba maganan ya tsaya ga mata huɗu, yana iya fin haka, Allah bai hana ba. Ya bayyana ka'idarsa a nan. In ka dubi tafsirin Ibn Kasir za ka ga Ibn Kasir ya ɗauko maganar al'imamu Shafi'i. To haka ma Ibn Hazmi, da yake akwai littafin Maratibul Ijma, akwai littafin Maratibul Ijma na Ibn Hazmi a shafi na 63 ya ce wattafaqu ala anna nikaha aksara min arba'i zawjatin. Duk malaman suna sun yi ittifaki musulmi ya auri mata fiye da huɗu la yahillu li ahadin ba'da rasulillah. Babu mai iko, babu wanda Allah ya halatta masa in baya ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya faɗi wannan a kitab Maratibul Ijma, kuma Ibn Hazm ya faɗa a littafin Al-Muhalla. In ka dubi mujallar na 6 farko shafi na 9. Haka na littafan tafsiri da yawa ƙarƙashin wannan ayan suke fito da bayani cewa Allah bai yi ma annabi sharaɗin yawan mata ba. Haka na al-Imam al-Baghawi kitab Ma'alimut Tanzil a tafsirinsa a juz'i na farko shafin 391, wa hadha ijma'un anna ahadan min al-umma, fahimta ta haɗu akan cewar babu wani daga al'ummar annabi la yajuzu lahu an yazida ala arba'i niswa, baya halatta ga mutum ya ƙara aure sama da mace huɗu. Wa kanat ziyadatu, ƙari akan hudun, min khasa'isin nabi, yana daga khususiyar annabi. La musharakata ma'ahu li ahadin, babu wani musulmi da ya isa ya yi tarayya da annabi min al'umma fiha game da wannan hukunci, babu shi. Don haka kowa iyakan matansa huɗu ne iyaka. Wannan shine, wannan ita ce doka. Babu wanda aka ba shi damar ya auri mata fiye da huɗu sai annabi Muhammad. Kaga duk malaman sunna sun yarda annabi yana da ikon yayi fiye da haka. Haka nan Ibn Taymiyyah littafi Majmu'u Fatawa mujallal 32 shafin 62, wattafaqa al ulama'u ala anna man tazawwaja imra'atan wa lam yuqaddir laha maharan sahha nikahu. Kaga kenan annabi kadai yake da damar ya auri mace ba ma sadaki idan matar ta kyautar da kanta gare shi. Amma idan aure za a kulla, shi kansa dole ne a samu sadaki, shi kansa manzon Allah. Ai abin da aya ta gaya mana kenan. Allah maɗaukaki ya ce inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ashe kaga shi kansa manzon Allah in ya ga mace yana son aurenta za a ba da sadaki. Amma akwai auren da ba sadaki. Wanne ne? Shine wanda Allah ya masa daga sama. Wannan auren baya bukatan sadaki. Idan Allah ya ɗaura masa aure da Zainab to babu magana sadaki. Idan Allah ya bashi damar mace ta kyautar da kanta gare shi, na ma ba sadaki. Amma shi kadai ne. La musharakata ma'ahu li ahadin min al-umma fiha. Saboda haka idan aka ɗaura aure, aka ɗaura auren musulmi ba a bayyana sadaki ba, aka yi shiru, sahhan nikahu, babu shakka auren ya inganta, amma dai sadakin na nan dole sai an faɗa. Wajaba laha al-mahru idza dakhala biha, wa in talaqaha qabla ad-dukhuli falaysa laha mahrun, bal laha al-mut'atu bi nass al-Qur'an. Amma idan mutum ya sake matar kafin ta tare, Bai ma riga ya jima'i da ita ba sai ya sake ta, shine karatun da muka yi baya. Nan ba a cewa za a ba ta sadaki, sai dai a mata kyauta. Shi ake nufi da almut'a, za a mata kyauta. Famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Wa tanaza'u fi nikahi idza shurita fihi nafyun mahari. To amma inda malaman suna fahimtar su ta dan saba, idan aka kulla aure da sharaɗin ba magana sadaki, babu magana sadaki, an cire sadaki a maganan auren, hal ya sai nikahu, shin auren yana inganta? To fahimta ta farko dai wannan aure babu shi, wanda shine bayanin al-Imam Malik, Allah ya masa rahama. A ce an yi aure babu maganar sadaki, sharaɗin kenan ma babu sadaki. To kuma kaga auren sadaka haka yake, saboda ka za a turo maka yarinya ce an baka sadaka kawai, ba ma maganar sadaki. To Imam Malik ya ce wannan auren babu shi. Wasani yasihhu wa yajibu mahrul misli. To akwai malaman da suka ɗan yi sassauci kamar al-Imam Shafi da al-Imam Abu Hanifa, suka ce idan aka ɗaura auren da sharaɗin babu sadaki, to auren yana nan, amma dole sai an ba da sadakin. Shi al-Imam Malik yana cewa babu ma auren tunda sharaɗin babu sadaki a kansa aka kulla auren. Shi na Ibn Taymiyyah ya ce wal qawlul awwalu ashbahu bin nass wal qiyas as-sahih. Fahimtar Malik ita ce tafi dacewa da nassi, tafi dacewa da ingantaccen kiyasi. Fahimtar al-Imam Malik. Me fahimtar al-Imam Malik? A ɗaura aure akan babu ma magana sadaki. Al-Imam Malik ya ce babu ma auren, kuma wannan shine gaskiya, babu ma auren. Babu wanda Allah ya halatta masa ya yi aure, ya auri mace wanda za ta kyautar da kanta kawai, ta ba da kanta gare shi in banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To akwai da yawa mutane da ke ganin wai me yasa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a masa iyaka ba. Dan wannan gefen ne kafirai suka riƙe a matsayin shubha na faɗin maganganun banza ga manzon Allah da maganganu na ɓatanci, kuma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga ya kare manzonsa. Saboda haka duk ɓatancin da mutum zai ba zai iya naƙasa annabi ba, darajar manzon Allah karuwa take har tashin kiyama. Amma babu shakka akwai hikima, ya kamata mu san da wannan. Akwai hikima. Me yasa? Saboda shi da kansa Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, ya ce idan ya hukunta abu, wannan hukunci akwai hikima. Kasan kuma Allah ya fi kowa ilimi. Misali a Suratun Nisa'i aya ta 50, Allah ya ce wa man ahsanu min Allahi hukman, wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, liqaumin yuqinun. Na'am, Suratul Ma'ida ko? Wa ya fi Allah kyawun hukunci, in ji Allah da kansa. Don haka duk wani da kake ganin wai zai iya zama ya tsara doka, wallahi babu wanda zai tsara doka irin na Allah, babu shi. Tambaya ma Allah ya yi, wa ya fi Allah kyawun hukunci? Ta amma ba kowa ya yadda ba. Saboda haka yasa Allah ya ce liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke da ƙarfin imani. Kaga ba kowane ma musulmi ba ne. Don haka zaka samu musulmi ma yana shakkan hikimar Allah, yana shakkan adalcin Allah, amma ba musulmin kirki ba ne. Sai me? Sai musulmi mai yaƙini. Shi sa Allah ya ce liqaumin yuqinuna, ga mutane masu ƙarfin imani. Idan kana da imani mai ƙarfi, kai ka sani babu wanda ya kai Allah iya tsara hukunci, babu. Kuma a Suratul Mumtahina aya ta 10 Allah ya ce zalikum hukumullahi yahkumu bainakum, sai ya ce wallahu alimun hakimun. Wannan hukunci ne na Allah da ya tsara a tsakaninku, kuma wajibi ne ku sani Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Allah masani ne, Allah mai hikima ne. Har ma a Suratul Tin yake tambaya alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, tambaya yake, amma sai masu imani suke gaskanta wannan.
To saboda haka idan Allah ya ce mu mabiyan annabi matanmu su kai huɗu, shi manzon Allah kuma matansa su wuce huɗu, akwai hikima ko babu? Babu shakka akwai hikima. Dalili, saboda annabawa mutane ne, amma ƙarfin halittansu ba ɗaya da namu ba. Annabawa mutane ne, amma babu shakka ƙarfin halittar annabawa ba irin tamu ba ce. Me dalili? Saboda Allah ya tsara halittar annabawa tsari na musamman. Saboda me? Saboda iya ɗaukan saƙo daga nesa. Iya ɗaukan saƙo daga nesa. Ai in ka duba hatta wayoyinmu, ai ƙarfinsu ba ɗaya ba ne ko? Telefon ɗinmu, ai kowane telefon yana iya sadar da magana, amma wani telefon ɗin ya fi wani. Kuma idan aka saukar da nauyin da ke kan wata wayar a kan wata wayar, wannan wayar fashewa za ta yi. Ai mun yadda ta gefen waya, amma ta gefen mata fa ce kai ai bai ba. Wallahi halittar mu da ta annabawa ba ɗaya ba ce, jin mu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ganin mu da na annabawa ba iri ɗaya ba ne, ƙwaƙwalwar mu da ta annabawa ba iri ɗaya ba ce. Amma fa mutane ne, asalin halittar babu shakka mutane ne, amma Allah ya musu kwaskwarima, ya ƙara musu ƙarfi, ya ƙara musu ƙarfi ta wajen ji da gani da tunani. A ce maka Allah ya tattara ilimi mai yawa ya zuba a kan manzon Allah, ƙwaƙwalwar ba irin tamu ba ce. To saboda haka yasa halittar ma ba irin namu ba ne. Misali da zai gwada maka, kafiran ma da suke sukan manzon Allah, abin mamaki wa ana samu akwai kiristoci, kuma wannan maganar ma tana Bible, tana Bible, domin ba wai daga kan Annabi Muhammad ba ne, sa'an da aka yi kenan. Da a ce daga kan manzon Allah ne ya yi mata fiye da huɗu, to sai ta shan suka. A gashi nan a Bible, yana littafin King, Sura ta 11 aya ta 1 zuwa 4 ko, inda suke magana game da Annabi Suleiman. And he had 700 wives. Wannan daga Bible ne, ba wai Ƙur'ani ba ne. He had 700 wives, suka sa princes and 300 concubines. Kaga Annabi Suleiman a bayaninsu yana da mata 700, yana da kuyangi 300. Nawa kenan? 1,000. Wannan yana Bible. To me yasa Annabi Suleiman zai mata 1,000? Yanzu idan kai ne aka ce ka auri mata 1,000, kafin ka zagayo gidan wata ina ganin ma ta tsufa. Mata 1,000. Amma kai ka sani tun da Annabi Suleiman ya yi, ai mu kaga musulmai ne, kuma Bible ba namu ba ne. Allah dai ya ce mu gaskanta littafai da aka saukar, amma ba a ce Bible ba ko? To amma duk da haka tun da magana ta dace da gaskiya ba ma sukanta. Idan aka ce Annabi Suleiman ya yi mata 1,000 ba abin mamaki ba ne. Me dalili? Saboda ƙiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Ƙiran halittarsa ba irin tamu ba ce. Wannan shi yake nuna maka cewar Allah Tabaraka wa ta'ala yana da ni'imar da yakan yi mabayi a duniya. Ni'ima da yake mabayi a duniya, kuma har yanzu ma za ka iya gani, har yanzu za ka iya riƙa gani, za ka ga wani abin mamaki, Allah ya ba shi ƙwaƙwalwa wanda ta saba ma irin na mutane. A yanzu haka ana iya samu. Saboda haka in ka buga lissafi kaza da kaza a sakan guda zai baka amsa. Kuma ga shi kansa ba kwamfuta ba ne, ƙwaƙwalwarsa irin taka ne, ba mamaki ma in ka dube shi mummuna ne, ka ma fi shi kyawun ƙira, amma Allah ya masa kyautan da kai baka da ita. Ashe mun yadda cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hikima, yana da ilimi cikin halittansa. Saboda ka ba mu da iko mu cewa Allah ga irin dokan da zai yi. Allah da yake halitta shi ya san dokar da ta dace da kowane halitta. Abinda zai gwada muku cewa da an taƙaita auren mata huɗu ga manzon Allah da annabi ya wahala, babu shakka gaskiya ne. Ta ina za mu gane? Ka dubi ayar da kyau, wannan ayar da muka karanta, Ka dube ta da kyau abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa a ƙarshenta. Mai Allah ya ce? Likai la yakuna alayka harajun. Likai la yakuna alayka harajun, saboda kada a samu kunci gare ka ya kai Muhammad, kada a samu kunci ga Annabi Muhammad. Shi yasa aka halatta masa waɗannan auren. Ayar Alƙur'ani ta tabbatar mana ashe inda an taƙaita, babu shakka da manzon Allah ya samu kunci. Likai la yakuna alayka harajun wa kana Allahu ghafurur rahima. Kuma Allah ya kasance mai yawan gafara, Allah ya kasance mai yawan jin kai. In mun dawo Sahihul Bukhari, wanda annabi ya ba da misalin haka, kamar ya tabbatar mana abin da ma ya zo a littafin Bible din, domin wannan labari na Annabi Suleiman, Annabi Muhammad ya tabbatar da shi, amma ta wani tsari. Labarin da manzon Allah ya bayar ya ce, ƙala Suleiman bin Dawuda, Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawud alaihi salam ya ce, la'atufunna allailata ala 70 imra'a. Annabi Suleiman ya ce a daren nan, wannan shine ma abin da ya kamata ka lura da shi. Manzon Allah yake ba da labari, kuma hadisin yana ina? Yana Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, hadisin muttafaqun alai. Manzon Allah ya ce Annabi Suleiman ya taɓa cewa lallai ne a daren yau zan yi jima'i da mata 70. Haka Annabi Suleiman ya faɗa, a dare guda zai yi jima'i da mata 70. Akwai riwaya da ta zo kuma tana Sahih Bukhari mu'allaka a babu man talabal walada lil jihadi. Manzon Allah ya ce 90 imra'a. A wacce riwaya ce 70 imra'a, zai jima'i da mata 70. A riwaya ta biyu zai jima'i da mata 90. Sannan akwai riwaya ta uku, 100 imra'a, zai jima'i da mata 100. Ka ɗauka ma mafi ƙaranci mata 70. Wani ɗan adam ke iya jima'i da mata 70 a dare guda? Kai ka san abu ne wanda ba zai yiwu ba. Amma ƙiran halittar su ba irin namu ba ne. Saboda haka Annabi Suleiman bai ɗauke shi a matsayin wani abu ba. Abin da yasa yake son ya yi jima'i da mata 70, yana so talidu kullu imra'atin minhunna gulaman, kowace mace ta samu ciki a rana ɗaya. Wato duka matan nan su ɗauki juna a rana guda, su haihu a rana guda, kaga za a haifa masa 'ya'ya 70, ko riwaya ta biyu 'ya'ya 90, ko riwaya ta uku 'ya'ya 100. Idan aka haifa masa waɗannan yara za su tashi a lokaci guda, da sun girma sun zama sojojin musulunci. Annabi Suleiman zai ta ringa tafiya da su yaƙi. Idan yaƙi ya rikice aka rasa yadda za a yi a samu galaba, to waɗannan yaran su zai kira ya tura. Saboda waɗannan yara kaga ba za su saba mishi ba, tunda 'ya'yansa ne, shi mahaifinsu ne. Zai fi samun gamsuwa game da yaran fiye da waɗancan sojoji nashi. Hadisin nan yana Sahih Bukhari. Akwai babu ƙaulin rajuli la'atufanna al-lailata ala nisa'i, hadisi na 5242, da kuma Sahihu Muslim yana babul istithna'i, hadisi na 1654. Saboda haka idan aka ce Annabi Muhammad Allah ya halatta masa auren mata da yawa, a matsayinka na mumini ka gaskanta, kar ma ka samu shakka. Me yasa? Saboda halittar manzon Allah ba irin tamu bace. Allah yana da hikima, Allah yana da sani. Da yake halittar Annabi Muhammad halitta ce da an mata kwaskwarima, ya zama idan aka yi mana adalci, adalcinmu shine mata huɗu. Shi manzon Allah sai aka bar shi a huɗu, ba a yi adalci gare shi ba. Allah ya sa mu gane. Saboda ƙirarsa ba ɗaya ba ce, ƙiran halittansa ba ɗaya ba ne da namu. Akwai ma hadisin Anas da yake magana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kewaye matansa kaf a dare guda. Wannan shi yake gwada maka ƙarfin da Allah ya ba mu Annabi Muhammad, ba shakka daban ne da irin ƙarfin da Allah maɗaukaki ya ba mu. To akwai hikima ta wajen yawan mata.
Waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shar'anta ma Annabi Muhammad da kuma sauran annabawa, ba shi kadai ba. Duk wani annabi da kaji an ce yayi mata da yawa, akwai hikima, hikimomi ma da yawa, ba ma hikima ɗaya ba. Kaga dai amsa guda ta gamsar, ƙiran halittar su ba irin ɗaya da namu ba. Allah ya musu ƙiran halitta ta daban, saboda aka yi sa sha'awar su ma ba iri ɗaya da namu ba. To bare akwai hikimomi ɗin wanda Ibn Hajar ya ƙirga su, ya ƙirga waɗannan hikimomi a Fathul Bari, yana mujallar 9 shafin 115. Sai da ya ƙirga hikimomi da ta sa aka shar'anta yawan mata ga annabi, ya ƙirga sun kai 10. Ya ce na ɗaya, an yuksira man yushahida ahwalahu al-batina fa yantafiya indaha ma yadhunnu bihi al-mushrikun min annahu sahirun. Ka san lokacin da Allah ya aiko annabi Muhammad, kafirai sun ce matsafi ne. Idan aka ce mutum matsafi ne, to ba shakka duk wanda yake zama da shi zai ga akwai wani lokaci da yake keɓanta saboda sihiri ɗin, ko dai yana da wani ɗaki da yake tsafin wanda baya son kowa ya shiga, ko akwai ƙulle-ƙullen da yakan yi ya ɗaura, don haka ba wanda zai gani. To sai Allah ya ce ma annabi ka auri mata da yawa, saboda me? Waɗannan matan kowace za ta ba da labari, shin Muhammadu masihirci ne? Idan ma akwai layar da yake ɓoyewa a jikinsa, ai idan ya zo kwanciya da matarsa za ta gani ko? Idan ma akwai laya, idan akwai wata tsatsuba, matan za su gani. Idan akwai ɗakin da ba mai shiga sai annabi Muhammad a gidansa, matan za su gani. Saboda haka sai Allah ya shar'anta masa, ya halatta masa ya auri mata da yawa, saboda waɗannan mata kowace za ta ba wa jama'an ta labari, kai fa Muhammadun nan mutum ne, ni ban ga wani abu na daban game da shi ba. To kaga kenan yawan matan ya samar da fa'ida. Amma idan aka ce matarsa ɗaya ne, kamar misali yadda ya rayuwarsa da Khadija, da a ce haka manzon Allah ya rayuwar har ƙarshe, kaga ana iya cewa akwai wani sirri wanda Khadija ce kaɗai ta sani, kuma gashi ta rasu, saboda haka yasa babu wanda zai gano sirrin nan na manzon Allah. To sai zama ba ita kaɗai bace. Ibn Hajar ya ce kaga a nan an samu hikima. Na biyu, litasharrafa bihi qaba'ilul arabi mu musaharatihi fihim, saboda duka ƙabilun larabawa su samu darajar kasancewar surukai ne ga manzon Allah. Annabi bai takaita surkuntansa ga danginsa shi kaɗai ba, sai aka ƙara faɗaɗa fa'idar yanda wasu ƙabilu ma za su samu albarka wanda Allah ya sa marayuwar manzon Allah. Na uku, li ziyadati fi ta'allufihim lizalika. Wannan yana daga cikin babu shakka hikimar da malamai suka fi bayyanawa a littafai, saboda a zahiri, saboda ya bayyana. Wato abin da yasa annabi yake yawaita aure, saboda ya ƙara haɗa soyayya a tsakanin musulmai. Kuma haka ne, saboda haka yasa zaka ga ya auri yarinyar Sayyidina Abubakar, ya auri yarinyar Sayyidina Umar, shi kuma Sayyidina Umar fa ya auri jikar manzon Allah, Sayyidina Usman fa ya auri yaran manzon Allah, Sayyidina Ali ya auri, haka ya zama suna ta yi matsakaninsu. Me yasa? Saboda shiddati ta'allufihim lizalika, a samu danƙon zumunci wanda saɓani wanda zai iya kai ga a samu ɓaraka ba zai kasance a tsakaninsu ba. Sannan li ziyadati fi taklifi haisu kullifa Allah yashghalahu ma hubiba ilaihi min hunna an mubalaga fi tabligi. Wannan ma shi yake nuna maka mu'jizar manzon Allah, saboda babu wanda ya kai shi ibada, babu wanda ya kai shi ibada, babu shakka. To amma duk da haka, duk da yawan matan nan, kuma bai bar kowace mace bai na ba ta hakkinta, sannan kuma ba su sa ya yi rauni ta wajen bautar Allah ba. Kaga wannan ya isa ya sa mutane su gane wannan mutumin babu shakka mai gaskiya ne. To sannan li taksura ashiratuhu min jihati nisa'ihi, a samu wato danginsa su yi yawa Idan dangin annabi suka yi yawa, to kaga kenan masu bashi kariya za su yi yawa. Idan ka fito ta wata kabila kana nufin za ka takali manzon Allah, wani da yake kabila zai ce ka gani annabi surukina ne, ba zan ƙyale ka ba, ko da addinin su ɗaya. To akwai hikima ta nan. To sannan kuma naqlul ahkami shar'iyya. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce matarsa ɗaya ne, wanda zai ba da labari game da ilimi da annabi ya karantar a cikin gida, kaga ita kaɗai ce, tana iya samun mantuwa, saboda haka dokokin Allah suna iya ɓacewa. To sai Allah ya yawaita matan manzon Allah, saboda haka ita wannan matar in ta manta, wancan bata manta ba. Don haka yasa rayuwar manzon Allah ta cikin gida aka riga aka santa, saboda matan annabi sun riga sun isar da labari abin da ya tabbata na ibadar da manzon Allah yake ko ilimin da ya karantar. To sannan na bakwai, al-ittila'u ala mahasin akhlaqihi al-batina, gano halayen annabi na ɓoye. Sai an zauna da mutum aka yi sanin halinsa. To sai ya zama annabi da ya zauna da mata, matan sun sani babu mutum kamar manzon Allah, saboda yanayin zaman da suka yi da shi, musamman da yake mafi yawansu zaurawa ne, sun yi aure a wasu gurare kafin masu auri manzon Allah. Wasu ma sun zo gidan annabi da yara da girmansu, kamar Ummu Salama, tunda ɗanta ne ma ya ƙulla aurenta da manzon Allah. To akwai waɗanda sun zo da yara manya gidan, saboda haka sun zauna da mutane, sai kuma gashi suka zauna da manzon Allah. Kamar misali Safiya, da can tana ƙabilar Banu Isra'ila ce, ba Yahudiya a da. Allah ya nufe ta bayan yaƙin Khaibar ta zama matan manzon Allah. A yaƙin Khaibar an kashe mahaifinta, an kashe mijinta, an kashe manyan 'yan uwanta. Kaga tana cike da ɓacin rai. Amma da ta auri manzon Allah, wannan tunanin duk ya ɓace mata, saboda ta gamu da ɗan adam da babu kamar shi. A ce matar da an kashe babanta, an kashe mijinta, kuma ta auri manzon Allah, ba ta kuma sha'awar wancan rayuwa, ba abin da take fata illa ta mutu tare da Annabi Muhammad. To kaga kenan wannan shi yake nuna matan nan sun ga halayen annabi masu kyau na ɓoye, wanda babu wanda ya san su sai wanda ya kusanci manzon Allah. Saboda haka yawan matan, yawan waɗanda za su ba da shaidar halin kirki ga Annabi Muhammad. Duk inda aka samu mutum ya tara mata da yawa, to in ba hankali aka yi ba, ƙarshe sai an samu wanda za ta mai duka. A ce yau ya auri 10, gobe 20, jibi 30. To amma manzon Allah ka taɓa jin wanda ta rena shi? Har zuwa yau kowace tana ba da shaidar babu mutum kamar manzon Allah. Kaga ashe hikima ce da ta sa annabi ya auri mata da yawa, saboda me? Saboda waɗannan mata za su ba da shaidan ƙwarai gare shi. Amma idan auren ba na ƙwarai ba ne, kamar tun da mu an haramta mana mu yi fiye da huɗu, ka samu wani ya tara mata 30, 40, wallahi ba zaman lafiya suke ba. Sai ta ba da shaida wani azzalumi ne, saboda Allah ya sani mata huɗu kaɗai ɗan adam ke iya riƙewa. Allah ya sani, saboda haka ya sa ya tsaye da shi a nan. Duk mutumin da ya haura nan, ka tabbata azzalumi ne, babu shakka azzalumi ne. Don haka sai an samu saɓani a tsakanin shi da matan. Amma shi manzon Allah ba a taɓa samun saɓani ba, sai dai yabo, sai dai yabo da nuna ƙauna ga manzon Allah. Sannan kharqul adati lahu fi kasratil jima'i ma'a taqalluli min al ma'kuli, wanda shi yake nuna mu'jiza manzon Allah. Kaga kenan tunda matansa da yawa, babu shakka jima'insa dole ya fi na mutane. Amma kuma in ka dubi abincinsa fa kuma kaɗan, sai zama akasin tunanin mutane. Idan mutum ya zama mai yawan jima'i, dole zai zama mai yawan ci. Amma shi manzon Allah abincinsa kaɗan, kuma bai hana shi ibadarsa ba. Kaga wannan duka yana daɗa tabbatar maka da gaskiyar manzancin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Hajar ya ce, sannan akwai sahibi shifa'i min taksisihinna wal qiyam bi huquqihinna, wato cewar annabi sallallahu alaihi wasallam duk yawan matan nan Babu matar da manzon Allah ya tauye hakkinta, sannan babu matar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kiyaye mata bukatunta ba. To wannan shi yake nuna rayuwarsa ta bambanta da namu. Abu na biyu, babu shakka wannan ya tabbata khususiya gare shi. Saboda haka duk wani malami na sunna zai tabbatar maka auren mace fiye da huɗu ya tsaya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan a ce na biyu, mace ta kyautar da kanta ga wani baya halatta sai ga manzon Allah. Don haka al-Imam al-Baghawi ya ce wa kana nikahu yan aqidu fi haqqihi bi ma'anar hiba min gairi waliyin wala shuhudin wala maharin. Shi annabi idan mace ta zo ta ce na ba da kyautar kaina, to halal ne, aure ya inganta. Wannan ayar abin da take karantar da mu kenan. Kuma babu waliyi, babu shaida, babu sadaki. Idan mace ta ce na baka kyautar kaina, to ba a maganar waliyi, ba a maganar sadaki, ba a maganar shaidu, auren ya tabbata. Da ta kawo kanta gaban manzon Allah shikenan, Allah ya ce ya halatta. Ibn Qudama al-Maqdisi a littafin al-Mughni a mujallal na 7 shafi na 340 ya ce fa amma nikahun nabiyyi bi ghairi waliyyin wala wa ghairi shuhudin fa min khasa'isihi fi nikahi. Shi annabi idan ya tashi aurensa ba a buƙatar waliyi, ba a buƙatar shaidu. Me yasa ba a buƙatar waliyi? Saboda manzon Allah shine waliyin kowa. To ya za a yi wani kuma ya walicce shi? Babu. Saboda ka bai da buƙatar walitaka. Ba a buƙatar shaidu saboda manzon Allah yana da shaidar Allah. Shi ya zo mana da addinin gaba ɗayansa. Kaga kenan mara gaskiya ba zai ma zo da wannan aikin ba. To me yasa dama ake samun shaidu? Ana samun shaidu ne saboda me? A kawar da gardama. To wace gardama za a yi da manzon Allah? Don haka baya buƙatar shaidu. Manzon Allah baya buƙatar waliyi, amma ana buƙatar sadaki. Shi yasa aka samu sadaki a auren manzon Allah. An samu sadaki, annabi ya ba da sadaki idan zai auri mace, amma ba duka ba ne. Idan mace ta zo ta ce na kyautar da kaina, to Allah ya ce auren ya kullu. Saboda haka wannan auren baya buƙatar sadaki. To banda annabi babu mai ikon yayi wannan auren. Haka nan Ibnu Abdul Barri a Kitabul Istizkar a mujallar na 5 shafi na 408, Ibnu Abdul Barri ya ce ajma'a ulama muslimin, malamai sun haɗu ala annahu la yajuzu li ahadin an yata'a farjan wuhiba lahu. Idan aka yi wa mutum kyautar mace, haram ne ya karɓa duna raqabatihi, wa annahu la yajuzu lahu wat'un fi nikahin bi ghairi sadaqin musamma. A ce maka an kulla aure babu sadaki, to jima'i a wannan auren haramun ne har sai an yanka wannan sadakin, dainan au naqdan, ko dai auren ya zama na bashi ko kuma ya kasance an biya kuɗin a take, saboda babu laifi a yi auren bashi. Wa annal mufawwada ilai la yadkhulu hatta yusammiya sadaqan. Duk malamai sun tabbatar da idan aka kulla aurenka ba a ambaci sadaki ba, to bai kamata ka tara da wannan matar ba sai ka yanka mata sadaki. Fa in waqa ad-dukhul fi dhalika lazima fihi sadaqul misli. Idan har ta kai ga kayi jima'i da matar da aka ɗaura maka ita ba a ayyana sadaki ba, to sai a dubi sa'o'inta, a dubi sa'o'inta nawa ne sadakin aurensu, sai a gaya maka, sai ka biya. Kaga dai ya gwada babu wanda ke da ikon ya aure ba sadaki sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.